Ne batun maganar matse bakin aljihun bankuna. Yau na gani a jaridar Blueprint irin koken da su kansu commercial banks ɗin, bankunan 'yan kasuwa suke duba da rashin riba da ba sa samu, saboda to ai babu kuɗaɗen. In ka je banki, wani bankin sai ki ga ma kaman kufai, za ki ga yadda kika san tamkar ba ranakun aiki ba ne cikakku da aka sani. Duba da in ka je babu kuɗin, in ka je inda ake zirawa shi wannan na'ura Ta cire kuɗi, za ki ga duk babu bayani.
ta cire kuɗi ko?
Sannan kuma ga bayanai da suke bayyana, kin san yanzu akwai gidajen man da suka fara amsa tsofaffin kuɗaɗe. Sannan kuma watakila dai bari kada in yi abin da ake kira riga malam masallaci. To me abbatin mu yau?
Ai shimfiɗar da ka somo babu bashi tana kan turba, domin yau ana kusan lissafin kwanaki 10 ana neman na 11 tun bayan da kotun koli ta zartar da hukunci na cewar ta ba da umarni babban bankin ƙasa ya yi wa sauran bankunan kasuwanci lamuni su ci gaba da karɓar tsohuwar takardar naira 1,500.
Eh, kuma haɗe da sababbin.
Haɗe kuma da sababbin. To a wancan lokaci tun bayan da aka yi wannan sanarwa, da dama suna ganin cewar to fa wannan wani hukunci ne na tana ƙasa tana dabo, domin kamar an ji an sha a jika cewar ba lallai ba ne wannan hukuncin a aiwatar da shi lokaci guda.
Eh, abin da ya sa zama ba lalle ba, kin san lokacin da ake ta tababar ana ta ƙoƙarin ganin cewa gwamnati ko yaya ce abin nan da ake Bahaushe ke cewa daga hannu ma rangwamen doka ne.
Gaskiya ne.
Ana cikin tsitsitsi, shugaba Muhammadu Buhari ana jira a ji me zai ce, sai ya fito ce yanzu ya yadda 'yan Najeriya suna ɗanɗana kuɗarsu saboda matsalar matse bakin aljihun bankuna ta yadda kuɗi ba za su fita ba, a kuma ƙoƙarin gwamnati da take ta ganin ta hana yawaitar kuɗaɗe a hannun 'yan siyasa, ba don komai ba kamar yadda suka faɗa, saboda gudun wannan ɗabi'ar ta in an zo faɗan ƙarshe na neman ra'ayin al'umma da goyon bayan su za a yi amfani da kuɗi. Amma mu mun ji a jikinmu ko da wace irin, kuma muka duba za mu ga cewa 200 nan da aka yi ta shiga cikin mutane, a haka ɗin ma an samu ɗaga hannu rangwamen dukan, domin daga yadda abin ya faru zuwa yau da ba a saki 'yan 200 ɗin kansu ba su yawo a cikin al'umma, to da Allah kaɗai san irin wahalar da mutane za su sha.
To ai ba ga irin rahotanni da muka gabatar da jami'anmu masu rahoto suka harhaɗu ya nuna cewar ba wai sabon kuɗin ba, ba wai tsohon kuɗin ba, a tsakanin Asabar ɗin da ta gabata, misali a tsakanin wannan kwana 10 tun da kotun koli ta zartar da wannan hukunci zuwa yau, kuɗin kan fasaki tsoho da sabo.
Kwarai da gaske.
Babu shi.
Kwarai da gaske. Kuma in aka riga aka duba abubuwa ne wanda yake inda da tun da farko an ɗauko tsarin duk yadda ake wato musanyar kuɗaɗe ko canja fasalin kuɗaɗe a duniya, namu sai ya kasance ya bambanta da irin yadda aka san ana yi a duniya. Kuma kullum idan na dubi tsarin nan na daina amfani da kuɗi sai yawaita a cikin jama'a. Abin da yake bani mamaki yanzu, je ki dukkan bankunan 'yan kasuwan nan ki leƙa inda za ki samu shiga, dan shiga cikin bankin ma dutsen gala ne, ba sa'an yaro ba. Saboda inda za ki shiga cikin banki a yanzu, idan kika je ɓangaren da yake kula da koke-koken masu ajiyar kuɗaɗe, Eh, complain, za ki ga masu kuka da ake kira transfer, ka tura kuɗi ta wayarka zuwa asusun ajiyar wanda kake so ka tura.
Complain. Ya makale a gajimare.
Ya makale a gajimare. Ko ni ɗin na tura kuɗi 3,000 a makon da ya wuce daga hannun mai POS ɗin nan da ake samu zuwa asusun ajiyar wanda na tura kuɗin. Amma abin da yake faruwa sai ya kasance kuɗin sun makale, yau an kai kimanin kwana 10.
Subhanallah.
Wadda ma na tura kuɗin, na tuna mace ce da na tura mata wannan kuɗin, sai take cewa bata ga kuɗin nan ba, amma kuma ni a cikin account.
Kai an zaran maka.
Eh, an zaran mun 3,000.
Kuma zaren nan da nan.
Eh, kuma yanda kika san cirar kaya Haka aka cire wannan kuɗi. Nan take aka ce kuɗi sun je. Na tambaye ta, ta ce har yanzu kuɗi ba su zo ba. Na ce ki duba balance ɗinki. Ta duba balance ɗinta, ta ce bata ga kuɗin nan ba. To abu ne wanda yake sai da hamma nake tambaya, nake cewa yanzu shin a Najeriya, a yanayin tsarin yadda ba mu da network, yadda za ka je ka gani da ka je gurin mai POS, kuma dama na mai POS ɗin ma fa har ya fi tabbas fiye da wanda za ki ɗauko apps ɗinki akan waya ki tura saƙon kuɗi.
Yanzu kaga za mu zo kan irin yadda tafiyar take. To amma mu kalli dalilin da ya sa ita gwamnatin tarayya ta yi jan kafa a kan bin umarnin kotu.
Banki akan sakin kuɗaɗe Ita wannan yana ɗaya daga cikin abin da shi yake hana ruwa gudu a tafiyar demokradiyya ta duniya ta ƙasashe.
Kuma babu wani bayani daga ɓangaren gwamnati cewar a'a za mu bi, ba za mu bi ba.
E, ƙwarai da gaske. E, ƙwarai da gaske. To amma kuma abin da yake faruwa ni kullum abin da nake dubawa, mu ji tsoron tokar kunya a fuskar mu.
To fa.
Tokar kunya a nan shine kullum idan ana batun diplomasiya ta ƙasashen Afirka, Najeriya tana ikirari cewa ita ce giant of Africa. Giwa ko?
Giwar Afirka ba?
Giwar Afirka. To ɗaya daga cikin abubuwan da suke mutunta ƙasa, su ɗora ta a taswirar duniya ta fice fiye da kowace ƙasa, ta zama zakaran gwajin dafin kowace ƙasa, ta kasance abun nan da ake cewa daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. In an tashi koyi da ba da misali a kalle ta a ce in har ita ma ta yi haka, to babu ƙasa wadda bata kai kimata da ba za ta iya yin haka ba. Najeriya tana ikirari da furucin maka da shugabanninta. A duk inda ɗan Najeriya ya je a cikin diflomasiyya cikin Afirka, yakan ce Najeriya ɗaya ce tilo a ƙasashe na baƙaƙe wanda suke da yawan al'umma. Kuma idan muka duba me yake ba ƙasa ƙima ta fuskar diflomasiyyar duniya, akwai abubuwa da dama ka ji. Na farko, ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Na biyu kuma akwai abin da ake kira political stability, wato tabbas da ɗorewar al'amuran mulkin da yake da alaƙa da siyasar duniya. Idan ana samun sauye-sauyen gwamnati da Afirka, idan kika riga kika duba, mun kai wata gargara a shekarun baya da muka fada cikin kwalama ta sauyin gwamnati, yadda kika san ana sauya hula. Kamar mutum ne je gaban yan baka ko yan citta ko dan koli ya cinikin hula a kasuwar ƙauye, in ya sa da yamma in ya dawo kasuwar ya ce hulan nan ta ji ko gumi ya ratsa ta ko ba mun ba.
Kai, wannan ba ta yi mun ba.
Ba dawo da mai hular zai yi ba, a yadda ita zai sai sake sayan wata hular. Kafin kasuwar ƙauyen ta gama ci ya canza hula ta kai 10. A cikin Afirka yadda aka ɗauka juye-juyen mulki musamman daga ɓangaren sojoji abu ne da yi ruwan dare a cikin ƙasashen Afirka. Amma duniya yadda take canjawa da kuma yadda manyan ƙasashe na duniya suke matsin lamba da nuna cewa lokaci yayi da yayin sojoji a mulki irin na siyasa da karɓi gwamnati ya ƙare, yana ɗaya daga ciki. Kuma suka bullo da hanyoyi da suke takura ƙasa in ma an samu irin wannan matsalolin, sojojin sun karɓi mulki, sai a sa musu matsin lamba da kafa musu takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa da haramta musu shige da fice daga ƙasashen da suke zuwa ƙasashe na duniya. Manyan ƙasashe masu arziki su juya musu baya. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo dakushewar tafiyar juye-juyen mulki. Wannan ɗaya kenan. Sannan kuma abu na biyu, idan aka samu wannan tafiya ta maganar cewa mu ne giwa, giwa ta wani fanni? Ta fannin bin doka. Demokradiyyar duk da take duniya idan ba ta kafa akan doka ba, kamar ka samu kujera ce ba ta da kafa. Ban ga dabarar da zaka ka zauna da kujerar da ba ta da kafa ba har mai son ya zauna ya zauna a kanta. Dokokin ƙasa dokoki ne waɗanda yake babu abin da ya kai su girma da buwaya kamar irin doka. In ba dan doka ba kowa ba zai iya wanzuwa ba. Inda babu gwamnati kowa ba zai iya yin yadda yake so ba. Inda babu gwamnati ba mai zama cikin kwanciyar hankali. Inda ba gwamnati ba wanda zai nemi a kwato mai haƙƙinsa in an zalunce shi a kwato masa. Inda ba gwamnati, kai hatta rabon gado da ake idan iyaye sun yi wafati sun bar duniya, da gwamnati ake amfani a kai ƙara kotu. In an kasa rabawa tsakanin iyaye, a ce an yi amfani da kotu an raba muku, kuma kowa ya karɓi kaddarar yadda ta zo masa. To dokoki na ƙasa a duk inda mulki yake na demokradiyya. Ai masana siyasar duniya sun yi ittifaki, suka ce daga lokacin da aka ce ƙasa tana ikirarin mulki irin na demokradiyya, ma'auninta na farko da ake auna cewa demokradiyya ta amsa sunanta shine bin dokoki na ƙasa. Shi yasa zaki ga 'yan majalisa da suke tafiya majalisu, zaki ji ake kiransu masu yin doka, abin da ake kira lawmakers.
Saboda in kika duba za ki ga dokokin ƙasa su ne suke tabbatar da wanzuwar ƙasa da ɗorewarta ta kowane fanni irin na rayuwar ɗan adam. Amma mu abin da ya ba mu mamaki, dokar da aka kafa da kuma hukuncin da kotun koli ta zartar, na ɗauka daga lokacin da aka yi shelar cewa alƙalan kotun koli sun yanke hukuncin cewa a yi amfani da tsohon kuɗi, a yi amfani da sabon kuɗi daga nan har zuwa ƙarshen watan Disamba na wannan shekara. Mutane a gari sai na ga babu walwala da annuri a fuskar su. Wanda muka tattauna da su suka ce a ai magana guda ɗaya ce, duk da kotun koli ta yanke wannan hukunci, mu idan ba ji muka yi ba shugaban ƙasa ko shugaban bankin Najeriya ya ba da umarnin cewa bankunan 'yan kasuwa da ake kira commercial banks su saki waɗannan kuɗaɗe, su karɓi tsoho su ba da tsoho, dubbin da sababbin da tsofaffin legal tender ne, kamar yadda Supreme Court ta faɗa. Kuma ita kin san girman kotun koli ba wai a Najeriya ba, a duk ƙasar da kika sani a duniya ba ƙaramin girma ne da ita ba. Akwai lokacin da Donald Trump ya ce akwai wata doka da za a bullo da ita a Amurka da za ta hana wasu daga cikin 'yan ƙasa ko wasu ƙasashe su riƙa shiga cikin Amurka. Ƙaramar kotun Amurka ta yi ruling ta ce in dai akwai protocol na diplomasiya, na ka'idojin diplomasiya, wannan hukuncin ba zai amfani ba. Trump yana shugaban Amerika, yana gani ya haƙura da wannan doka. Ina ga Khadija an ce kotun koli, ita fa girman kotun koli yadda take, ita ce a saman kowace irin kotu, hukuncin ta ƙarshe ne, kuma ba wata kotu a samanta. Duk kuma kotun da kika sani a duniya da aka ce supreme, abin da yake na koli, to ƙasansa duk abin da yake ƙasan shi a ƙasan shi yake.
Ita ce ake ce mata kotun daga nan sai dai Allah ya isa?
Ita ma Allah ya isa babu jarumin da zai iya yin Allah ya isa a gaban alƙalan, har yanzu ban gan shi ba. In an ce kotun Allah ya isa, sai dai in ka tafi can ka wuce wani burtali kana tafiya kana girgiza kanka kana an zalunce ni, ni dai ban yafe.
Da muka zo kan wannan gaba, mutane suna ganin misali to da an jiyo bakin ɓangaren hamayya na gwamnati mai ci suna tir da Allah wadai da irin wannan tsari. To kuma dama sai ake zargi a baya cewar watakila duk irin wannan ana yi ne saboda buƙata
Ta waɗansu mutane,
ta wasu, ba buƙata ta Al'umma ba.
al'umma ba. Buƙatar ƙasa ba ita ba.
Yawwa, to kuma har yanzu shiru, ba mu ji wannan adawar ta ci gaba ba, ba mu ji sukan lamirin misali an zartar da hukunci har yanzu shiru ba daga ɓangaren 'yan adawa. Wannan shine za abin da za mu duba idan mun dawo daga sashen mu na tallace.